Da arewa ba za ka samu ba.
An fara shirin Mu Tattauna.
To haka take, Iyasu Garzo, muna gaishe ka daga nan. Kuma a daidai wannan lokaci gogon naku ya zauna, wato Bash ɗan Bash, a cikin shirin namu na Mu Tattauna. Bash, barka da lokaci, barka da shigowa ɗakin gabatar da shirye-shirye na Arewa Rediyo.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Dab da na shigo bakin inda jami'an tsaro suke na gidan rediyon Arewa, akwai yaro da ya zo daga Makarfi. Ya zo, mahaifinsa ya turo shi.
Gaskiya ne.
Sabga shi ta kawo shi, amma mahaifinsa ya ce ka tabbatar da ka je gidan rediyon Arewa masoyana don ka miƙa saƙona.
Allah sarki.
Na ce kira shi a waya. Ya ce watakila ma yanzu shi yana nan ya ɗana wayarsa ko rediyon sai na sauraron mu.
Gaskiya ne.
Wato Alhaji Rufai Abubakar.
Gaskiya ne.
A Rufai, Alhaji Adamu Abubakar. Shi kuma ɗan shi sunansa Rufai Adamu. Shi kuma Alhaji Adamu Abubakar.
Adamu Abubakar, na'am.
Eh, ƙwarai da gaske, tun daga garin Makarfi.
Allah sarki, ta can jihar Kaduna.
Can jihar Kaduna. Ka san nan ma idan ka duba suna aiko mana saƙonni.
Gaskiya sosai ma kuwa.
Daga nan kuma wajen su Jamilu Bakin Kogi Zaria, su ma suna aiko mana da saƙonni saboda suna bibiye da mu. Kamar yadda nake gaya maka, Arewa ta yi nisa, ba a Arewa ɗin kaɗai ba.
Gaskiya ne.
In an ce Arewa Rediyo, kar mutane su ɗauka wai wanda yake arewacin inda ita wannan tasha take. A kudu da yamma, gabas, kudu da arewa, gabas da yamma.
Gabas da yamma.
Eh, ba inda ba a jin Arewa Rediyo. Daidai wannan lokaci na yi imani Allah kaɗai ya san mutanen da a cikin birnin Kano ma, miliyoyin mutanen da suke kusa da akwatin rediyon su. Dab da shigowa ma wani Zakariya daga Kura ya kira ni ya ce wai ga sunan sun shirya. Na ce wa'azi kuke jira? Sai ce wai a'a, shirin Mu Tattauna suke jira.
Gaskiya ne.
Kafitanin ire-iren irin waɗannan mutanen, irin su Amana Haruna, wato direbobin gidan gwamnati kaf suna cikin wani ofis a nan jikin bayan clinic na Government House. Yanzu in ka je ka same su, Kamalu, duk baki ɗayansu ba wanda yake so a mar magana sai ya ji shirin Mu Tattauna.
Gaskiya ne.
Kafitanin su a kasuwanni ne, a cikin mota ne, a taro ne, a teburin mai shayi ne, a otal ne, a duk inda ka sani wannan shirin in 12:30 na rana ta mu ake ji.
Gaskiya ne.
Kamalu, kai kake riƙe da jakar da saƙon abin da za mu tattauna da ni har na shigo na zauna yanzu. Ban san ma maudu'in da za mu tattauna.
Gaskiya ne.
Menene maudu'in namu?
To Bash, ka san a shirinmu na Mu Tattauna na shekaran jiya kenan mun fara tattaunawa akan gargaɗi da shalkwatar tsaro ta ƙasa ta fara yi, musamman akan wasu abubuwa da take zargin cewa kamfanin dillancin labarai na Reuters zai fitar. To jiya ya fara fitar da waɗannan abubuwan.
Kwarai kuwa.
Akwai wasu wani bincike da ya bayyana cewa ya gudanar, kusan yana bibiyar Shi kamfanin yana bibiyar wasu daga cikin abubuwa da ke faruwa a jihohi guda uku na arewa maso gabashin ƙasar nan da suka hada da jihar Borno da Yobe da kuma Adamawa, musamman akan ayyukan da dakarun sojoji suke yi daga shekara ta 2013 zuwa wannan shekara ta 2022.
kamfanin kenan.
Kasan a shekaran jiyan dama kusan ka gargaɗi mutane akan wasu daga cikin abubuwa da ka iya fita, musamman daga ire-iren waɗannan kafafe. To kusan babban labarin da suka fitar a daidai wannan lokaci shine suna maganar cewa akwai wasu cibiyoyin lafiya kusan guda 10 da na soji da kuma na farar hula waɗanda ake maganar cewa an zubarwa da mata waɗanda ake tunanin cewa masu tada ƙayar baya sun yi garkuwa da su sama da guda 10, an zubar musu sama da guda 10,000, an zubar musu da ciki.
Eh, ake zargi.
Ake zargi, kamar yadda su suka rubuta, don sun tattauna da kusan mata 30 da wasu daga cikin jami'an soji da kuma ma'aikatan waɗannan cibiyoyi. A iya binciken da suka ce
To tambayar nan a cikin labarin da shi Reuters ta wallafa, kamar yadda kuka gani. Abin da yasa nake wannan tambayar, ka san duk abin da za a yi fashin baki a yi maudu'i, ya kamata a gano, a kamo cibiyar labarin.
Labarin, tabbas.
Akwai abin da a news muke cewa nexus, a gano connection ɗin, a gano alaƙar a cikin labari ma. Akwai alaƙa a labarin da jaridu da kafofin yada labarai daban-daban suke buga. Abin da labarin yake nunawa, yana zargin, ana zargin su 'yan tada kayar bayan ne suka yi wa waɗannan 'yan matan ciki, ko kuma wa suke zargi yayi.
Har aka zo ga gargarar zargin zubar da ciki? Shine abin tambaya.
To Maganar da ita Reuters take yi a abubuwan da ta fitar a wannan labari da ta fitar, magana take yi duk wacce aka kamo ta ko kuma irin lokacin da sojoji suka kai mamaya, matan da suka Tattaro suka kuɓutar da su.
kuɓutar da su. Wanda aka kuɓutar da su.
To duk wacce aka samu tana ɗauke da juna biyu, To ana zuwa a zubar.
sai ta ce me?
Maganar da labarin yake magana a kai shine ana amfani da allurai da kuma wasu daga cikin magunguna wajen zubar da waɗannan cikuna. Babban tashin hankalin shine kusan a labarin suna maganar cewa mata da dama sun mutu sakamakon wannan yunkuri. Wasu daga cikin waɗanda suka bayyana cewa an tattauna da su a wannan binciken da aka yi, ana magana cewa ana zubar da cikin ne domin a kawo ƙarshen ta'addanci, kar ya zama waɗannan yaran suna da wata alaƙa da 'yan ta'adda, wani abu na iya kasancewa gare su idan suka girma.
Wato kada a fitar da mugun iri.
Kar a fitar da mugun iri.
Eh, to wannan ai dama mugun iri a riga an duk mutumin da aka ce yau ya mace ba ta haihu a ɗakin mijinta ba, wanda shi ƙauna ta haɗa su da ita ba, ka san dai abin da aka ce ai wani ibtila'i ne ya same su. Kuma dama duk yadda ake gani, ai in ka duba shi labarin Reuters ɗin ma, ai ina ganin wa ya fi zargi da yayi cikin tuku shine abin
'Yan ta da ƙayar baya.
Ya su suka yi wannan ciki.
Eh, amma ka san babban abin shine zubarwa maganar dama sharkwatar tsaro ta ƙasa ta yi magana tun kafin su fitar da wannan abu akan cewa farfaganda za a shirya, wanda kuma dukkanin abubuwan da za a fitar ba fa haka bane.
Ya Eh, to ai ka san ko ni a cikin shirin da muka yi, ai na riga na faɗa haɗari na farfaganda na irin wannan ƙasashe na kafofin yada labarai, don ko jiya na yi magana, jiya ne muka ko shekaran jiya?
Shiya da shekaran jiya duk mun yi magana akai.
Inda nake cewa dole sai mun yi hankali da abubuwa da labaran da kafofin yada labaran suke bayarwa, duba da irin yanayin kasan su kullum labarin da za su ba da labari ne wanda zai zo ya saba da irin labarurrukan da mu a gida muke jin su. Mutane galibi sun yi imani da labaran da waɗannan kafofin yada labaran suke ba, amma a doro na jahiltar menene manufofinsu da yanayin yadda suke ba da labari. Duk wani labari da suke ɗauka a kowace ƙasa ta duniya, akwai burin da suke so su cimmawa akan wannan labari. Wala Allah su mutane ba su da wannan masaniya, ɗauka suke yanzu duk abin da kafar yaɗa labarai ta BBC ta buga, za ka ga wani ko hadisi ka kawo masa ba zai goge wannan imanin da ya akan labarin ba. Ai kaga to tunda sun fahimci ga abin da suke gina al'umma a kai su ɗori a kai, sun kuma yi imani da duk labarin da suke fitarwa, to ai kaga dole ne duk wani abu da yake ya zo daidai da bukatunsu, musamman bukatun kasashensu. To kaga wannan wani abu ne wanda ba zai ba da mamaki ba. Ka san a shekaran jiya ma na faɗi irin ga yanayin yadda Roger Hilsman ya ba da labari akan yanayin yadda manyan ƙasashe gaba na duniya, musamman na yammacin Turai, wanda suke cimma burinsu a al'amura da yawa, suna amfani da kafofin yada labaransu wajen cimma bukatunsu, hatta manufofinsu da ake kira foreign policy. America tana da nata, Birtaniya tana da nata, Faransa tana da nata, Jamus tana da nata, Italiya tana da nata, Canada tana da nata, duk manyan ƙasashen da ka sani na duniya. To amma galibi su da suka mallaki kafofin yada labarai kuma za ka yi mamaki yadda suke amfani da kuɗaɗe masu tarin yawa don ganin cewa kafofin yada labaransu sun samu gindin zama a ƙasashe masu tasowa. Kar mutane su ɗauka wai tsananin tsabar muhimmancin ku ne suka kalla, tsananin tsabar muhimmancin yadda kuke da muhimmanci kan cimma bukatunsu shi ya kawo duk zaka ga babu irin makudan kuɗaɗen da ba sa kashewa, babu irin ma'aikatan da ba sa ɗauka a gida da waje, babu irin yadda ba sa ɗaukar nauyi in suna da sha'awar labari. Yanzu bari in baka misali. Akwai lokacin da ake wata shari'a a nan a Najeriya, lokacin da an yi wata shari'a a Lagos wadda akwai wakilin BBC da yake cibiyarsu da take Ivory Coast, wadda ake cewa West Africa Bureau. Akwai David Bamford. Akwai lokacin da na je yana ba da labari, ya ce lokacin da zai zo ya cover ɗin wani labari na shari'a, sai da ya ɗauko shatar jirgi ya kawo shi gurin don kada a rasa labarin. To kaga irin waɗannan abubuwa ne wanda za ka gane wani irin muhimmanci ƙasashe masu tasowa suke da su wajen ganin cewa an tabbatar da kafofin yada labarai na manyan ƙasashe na duniya. Amma in muka kalli wannan abun, ita Reuters menene take so ta gaya mutane a takaici?
Abubuwan da take so ta fito da su a cikin labarin shine Kusan manya-manyan abubuwan da take ƙoƙarin ta fitar shine, na farko, tana nuna yadda watakila jami'an rundunar sojin ƙasar nan suke cin zarafi na su waɗanda ake matan da aka ceto su, saboda a cikin labarin suna maganar ana ajiye su daga kwanaki 4 zuwa makonni 2.
A ƙarƙashin iko.
Sannan duk wacce aka bata ɗaya daga cikin maganin ko kuma aka yi yunkurin mata allura ta ƙi ta amince, ana dukanta, sannan wani lokaci ana zane ta ma da bulala, a yanda suka rubuta a wannan labarin.
Ya dama to tunda ai su kaga shi wakilin su ya rubuta ne based on investigation, wato a irin binciken da To mu kalli yanayin tsari yadda aikin yake.
Binciken da yi.
Ba aikin soja muke ba, mu ba sojoji ba ne ba kuma, amma Allah ya kai mu a doro irin na bincike, na karanta kasidu da yawa a cikin Encyclopedia Britannica. Banda wannan kuma akwai littattafan masana tsaro wanda suka goge akan harkokin gudanar da aikin soji, irin su David Einstein na Cambridge University, wanda ina yawan ba da misali da shi. Akwai littafin da na karanta wanda ya ta'aliki akan irin waɗannan zarge-zargen wanda suke da alaka da ayyukan da sojoji a filin daga wajen aron gama da abokan gaba, da irin yanayin yadda ake kama captives, waɗanda ake garkuwa da su, da kuma fursunonin yaƙi, kamar yadda Einstein ya magana. Ya ce ire-iren irin waɗannan kurakuran da ƙorafe-ƙorafen suna faruwa. Ya ce ko lokacin yaƙin duniya na biyu an yi irin wannan a concentration camp na Nazi na su Adolf Hitler. An yi irin wannan a lokacin da aka kai sanda ana yaƙin duniya na biyu, akwai wani operation da aka yi a Rasha da ake cewa Operation Barbarossa, wato the Battle of Russia, yaƙin Russia. Akwai irin su Operation Sea Lion, ita ce the Battle of Britain, yaƙin da aka yi shi a lokacin. Kasan yaƙin duniyar an yi shi sala-sala. Duk lokacin da aka ce ana yaƙi a guri, akwai sunan da ake raɗa yaƙin a kuma cikin yaƙin. To saboda haka abin da yake cewa, da yawa waɗanda aka yi garkuwa da su, akwai waɗanda aka samu irin wannan ƙorafe-ƙorafe da cin zarafi, musamman na 'ya'ya mata. Kuma abin da Einstein yake cewa, a ƙa'ida ta aikin, akwai abin da yake cewa akwai authority, iko na military high command, ita rundunar sojan ta koli ta inda shugabancin yake a dunkule. Ya ce galibi akan kai musu irin wannan petitions ɗin da ake rubuta, kuma aka rubuta irin wannan ƙorafe-ƙorafen, walau ga iyalan waɗanda aka ci zarafin, walau ga 'yan uwansu, walau ga duk wani ahalinsu, walau ga duk wani wanda yake da alaƙa ta jini. Aka rubuta ƙorafe-ƙorafe, sai a miƙa military high command ɗin. Abinda suka saba yi, kamar da Einstein yake faɗa, duk kuma inda ake da sojin a duniya ke ba da labari, bai ce ya yi ragen ɗaka a tunanin ko kuma a fasalin yadda ke ba da labarin ba, amma in hakan ta faru, yake cewa abin da ake ƙorafe-ƙorafe ake rubuta a miƙa wa military high command ɗin. In an miƙa musu, to su kuma sai su instituting ɗin panel, sai su kafa kwamiti na bincike. Idan an binciko, idan zargin da ake, kaga ai Reuters ta yi bincike, kuma binciken da ta yi ta gana da waɗansu daga cikin matan nan, waɗanda kuma ta ce kamar guda 33 ne ko?
Waɗanda aka zubarwa da ciki?
A'a.
Wanda aka gana da su, kusan guda 30 suka bayyana cewa sun tattauna da su.
Waɗanda aka zubar da ciki, kamar da Reuters ce Sama 1,000 ko?
sama da 1,000. Sama da 10,000.
Yawa, 10,000.
Daga shekara ta 2013 zuwa yanzu.
Shekaru nawa kenan?
Ai magana kake ta shekara 9.
9.
Sannan suna magana cewa daga 2019 ma zuwa yanzu, kusan sama da 5,000 ne ya faru a waɗannan lokuta. Amma ni wani lokaci bash abin da nake kallo a wannan abin, dama ita rundunar soji tana da labarin cewa za a fitar da ire-iren waɗannan abubuwa, kuma wannan abin sun kalle shi tun da farkon farawa a kamar wani yunkuri ne na daƙile ƙoƙarin da suke yi su dakarun sojin ƙasar nan wajen ganin sun kawo ƙarshen waɗannan matsaloli.
To ai dama ka san abubuwa ne da yawa da suke bada mamaki. Ka san mun taɓa tattauna wani labari wanda aka ce a yanzu haka hukumomin ƙasar nan suna farautar waɗansu mutane da suka yi makin kamar mutum 100, wanda kusan har an samu guda 45 sun shiga hannu, kamar da jaridun Najeriya, waɗanda suke da alaƙa da ƙulla kutungwila da ƙasashe guda 10 da suke goyon bayan ta'addanci na Boko Haram. Mun tattauna a cikin wannan da kuma sauran kafofin yaɗa labarai ma na duniya da sun yi ta'aliki da masu yi musu fashin baki sun yi magana a kai. To kaga wannan wani abu ne wanda yake in ka ce haka ne ma ba kai ƙarya ba, saboda me yasa yaƙin yake karewa? Abinda mutum zai tambaya kenan. In kuma ana ganin akwai sa hannun waɗansu ƙasashe da ba sa so a samu zaman lafiya, to a kenan biri yayi kama da mutum, tunda abin da aka faro shi tun wace shekara aka fara Boko Haram ne?
Tun shekara ta 2009.
To in ka ɗauko shekara ta 2009 yau zuwa yau, shekara nawa kenan gaba ɗaya?
Magana kake kusan shekaru 14 kenan.
Ya kai 14 ko?
13 zuwa 14 yanzu.
To kaga idan ka duba zaka ga, to me yasa abin yake ci yake cinyewa? Saboda dama ai duk inda aka ce akwai waɗansu al'umma ba ta gari waɗanda ba sa son zaman lafiya a ƙasarsu da kuma neman ci gabanta ta fuskar tattalin arzikin ƙasa da kuma alaƙa ta tsakanin ƙasa da ƙasa ta duniya da kuma dukkan wata ɗaukaka da za ta samu a diplomasiyar duniya, in dai akwai waɗanda suke nukura ko adawa ko ƙin jinin a samu irin wannan ci gaban da ake so a samu, to dole ne kaga abubuwa sun cakume a guri ɗaya. Kuma hakan kamar David Einstein ɗin da nake bada misali yake cewa, ya ce in kaga matsaloli irin wannan sun cushe a guri ɗaya, da ɗan gida ake haɗa baki bangon ya tsage, ƙadangaren ya samu wurin shiga. Saboda in ɗan gida bai bada ƙofa ba, na waje ba zai zo gidanka ya dara maka gida har ya shiga ya ruwa ya tsaki. To saboda haka in ka tsaya ka duba za ka ga cewa ire-iren irin waɗannan abubuwan addi suna cikin gundarin abubuwan da duk ake zarge-zargen kullum su suke hana ruwa gudu. To amma ko mun kalla ta nan ko mun kalla ta nan ba, menene matsala? Duk abin da ya zo akan doron zargi da magana cin zarafi da magana duk wani abu da yake da alaka da take haƙƙin ɗan adam, abin da ya kamata a kalla shine hukumomi tunda sun ji wannan labari na Reuters ɗin, to su kuma sai su independent investigation. Wannan shawara ta ce su bincike na musamman nasu na kansu, su gano shin korafe-korafen, zarge-zargen da kamfanin dillancin labarai na Reuters a waɗannan jihohi guda uku akwai ƙanshin gaskiya a ciki. In kuma akwai ƙanshin gaskiya a ciki, a dokoki irin na aikinsu me ya kamata yin an samu irin wannan matsala? In muka koma magana shi wancan ƙwararren masani na Cambridge, ya ce in an samu irin wannan matsalolin, ya ce high command ɗin, hukumar koli ta aikin sojan ko defense headquarters, headquarters tsaro, su ne suke bincike su gano diddigin duk wani zargi da aka yi wanda yake da alaka da take haƙƙi ko cin zarafin bani adam, ba ma sai mata kaɗai ba, a lokacin duk da ake gudanar da al'amuran yaƙi. To kaga daga nan sai su kuma tunda suna da tasu kotu, da duk wanda suka samu ya aikata ba daidai ba, da duk wanda suka samu ya gudanar da aikinsa saɓanin yadda dokokin aikinsa suka tanada, to akwai hukunci irin nasu da suke kaddamarwa a kan personnel ɗinsu.
Shi ma Shi ma shugaban ƙasar Rasha wai cewa yake yi gaba ɗaya kafafen yada labarai na yammacin ƙasar nan sun zama 'yan amshin shata.
Sai mu jira lokaci mu ga.
Bari mu je ga na yammacin Turai.
Ƙasar nan tamu ko
Bari mu je ga sashin mu na karɓar tallace-tallace. Idan muka dawo za mu ɗora akan wannan magana ta Putin.
Domin isar da bayanai a kan lokaci, kasance da Arewa Rediyo.
Wai, sannu Aisha, tun da sanyin safiya fa kike fama da wannan kayan.
Ke dai bari yar uwa, har na gaji da tun da ke kayan Ahmad ba sa fita.
Aisha, shin kin gwada Kick Bleach kuwa?
Kick Bleach?
Eh, Kick Bleach. Kina ɗiga Kick Bleach da tun da ke tufafin ki za su fita cikin sauƙi ba tare da wahala da ciwon kai ba. Amma tufafin Aminu masu launi ne fa kin sani. Kar ki damu Aisha, Kick Bleach iri biyu ne, ɗaya na fararen kaya, ɗayan kuma an yi shi ne don tufafi masu kala. Don haka baki da damuwa, kayan ki ba za su koɗe ba, za su yi haske bayan kin wanke su da Kick Bleach.
Kai abin sha'awa.
Bugu da ƙari, za ki iya amfani da Kick Bleach domin yaƙar ƙwayoyin cuta a ɗakunan girki da bayan gida da mafi yawan wurare da ake yawan taɓawa a gidajen ku domin tabbatar da tsaftace ko ina. Ai in gaya miki, babu bleach kamar Kick Bleach.
Daga yanzu, Kick Bleach shine namu, ni da iyalina.
Wannan shine gaskiyar magana.
Ana samun Kick Bleach a ɗaukacin shaguna da ke kusa da ku, kuma suna kunshe cikin mazubi daban-daban daidai da ƙarfin aljihunku. Kick Bleach yana tsaftace dukkanin dauɗa.
Wakanow Travel Fest is back and it's a showdown all through November. Enjoy unbeatable travel deals on flights, hotels, visas, and holiday packages. Visit www.wakanow.com now to get these amazing deals or visit our travel center at A11/A12 Al Hamsat Tower, opposite ShopRite, Zoo Road, Dangi, Kano. Ladies and gentlemen, the showdown is here. Wakanow, let's go.
Ga saƙo na musamman daga Sha'aban Sharaɗa Campaign Organization.
Sannu da himma, yanzu ka soma. ADB, ADB, alkhairi. Daga amsa, Kano ta motsa. Daga motsawar ka Kano ta canza. Mata da maza duk sun bi together. Sai Sha'aban Sharaɗa.
Yo alama ku NCPC.
Sha'aban Sharaɗa.
Kar ku tsaya, ku zo NPRP.
Sha'aban Sharaɗa.
A ceci Kano da ku yan PDP.
Sha'aban Sharaɗa.
Sha'aban zai yi da ku yan SDP.
Sha'aban Sharaɗa.
Sha'aban ba shi da haushin APC.
Sha'aban Sharaɗa.
A cika wakili na a zo a gani.
Sha'aban Sharaɗa.
Kuma gwamna na a zo a gani.
Wannan saƙo ne daga Sha'aban Sharaɗa Campaign Organization.
Mita 93.1 a zangon FM.
Duk sanda kai tunanin sauraron rediyo, mun tashar kaɗar yayi. Mita 93.1 zangon FM, Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka.
Jama'a na gari, mu saurara, yau an fara shirin Mu Tattauna. A Arewa Rediyo, gashi yau ta fara shirin Mu Tattauna.
Mita 93.1 su ne ka shirin Mu Tattauna.
An fara shirin Mu Tattauna.
To an fara shirin Mu Tattauna.
An fara shirin Mu Tattauna.
Arewa Rediyo, Allah amfana.
An fara shirin Mu Tattauna.
Su suka shirya shirin Mu Tattauna.
An fara shirin Mu Tattauna.
To jama'a duk sai mu saurara.
An fara shirin Mu Tattauna.
An fara shirin Mu Tattauna.
An fara shirin Mu Tattauna.
Da sunan Allah mai yi mun kyauta.
An fara shirin Mu Tattauna.
Yayi babana, yayi babata.
An fara shirin.
Tun sauraro, barkanmu da dawowa daga sashen karɓar tallace-tallace, inda muke tsaka a cikin shirin Mu Tattauna tare da Bash yan Bash. To Bash, kafin mu tafi sashen karɓar tallace-tallace, mun fara magana akan shi ma bayanan da shugaban ƙasar Rasha, wato Vladimir Putin, yake faɗa musamman akan kafafen yada labarai na yammacin Turai. Ya ce sun zama 'yan amshin shata. Wannan duka yana da alaka da ire-iren waɗannan abubuwa da ake fitowa da su?
A ƙwarai da gaske. Ai yau idan ka dubi tsarin yadda kafafen yada labaran yammacin Turai suka ɗauki labari irin na wannan yaƙi, yau yaƙin nan kamar wata nawa da fara shi? Ya kai wata nawa yanzu?
Wanne kenan?
Shi na Ukraine da Rasha.
Na Ukraine magana kake yi ta kusan wata 10.
Wajen wata kusan 10 ne. Eh, ƙwarai da gaske. To tun daga lokacin da aka fara yaƙi, na kan bibiyi labarurrukan da suke fitowa daga su waɗannan kafofin yada labarai na yammacin duniya, kuma tsabagen son zuciya da yada labaran da yake suiting ɗinsu, wanda yake musu daɗi. Kuma kullum abin da mutum zai tambaya, yaya ana lalata ƙasa da kayayyakinta na amfani, abin da ake kira infrastructure na ƙasar Ukraine ɗin, amma kuma kullum abin da kafofin yada labaran yammacin duniya suke nuna wa shi shugaban wato Iran ɗin, wato Ukraine ɗin, shi Vladimir Zelensky, cewa ka ci gaba da yaƙin nan, kai ne mai nasara. In ka tambaya za ka ci, to a ina nasara take? Garuruwan da aka ƙwace, in kai la'akari daga hannun ita Ukraine ɗin wanda Rasha ta mamaye, wanda wani lokuta shi Zelensky yake cewa garuruwan nan da aka karɓe ko aka mamaye mallakin ƙasar Ukraine ɗin sun dawo hannunsu, amma kuma babu wani gari guda ɗaya da shi Zelensky yake claiming, yake ikirarin cewa ya karɓa na Rasha. Tunda aka fara yaƙin, duk propaganda su, duk yaɗa labaran da zai zo musu daidai da ra'ayoyin gwamnatocinsu, ai ba su ba da labarin da za a ce ga wani gari guda ɗaya ko yanki guda ɗaya ko eka guda ɗaya mallakin Rasha wanda yake hannun sojojin ƙasar Ukraine. Babban raunin ma da aka yi Ukraine shine abin da take takama da shi a duniya, abin da kuma ƙasashe da yawa suke takama da shi, abin da ta mallaka domin kulla alaƙa ta amfani amfana ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ai shine tashar makamashin nukiliya ta ita Ukraine ɗin da ke Zaporizhia. Tana hannun wayansu? Tana hannun sojojin Rasha. Wannan yana ɗaya daga cikin makasudin abin da yasa kake gani hankali ya tashi. Kullum in suka je taro wanda ya shafe su, sai su ce babu abin da yake suke ganin ya zama wajibi illa ɗauki matakin da za a tsaurar takunkumin karya tattalin arzikin ƙasa da aka ƙaƙaba wa Rasha. Kafofin yaɗa labaran suka ce ƙarshen Putin ya zo da ƙarshen Rasha ya zo. To mu kuma idan muka tambayi kanmu, ƙarshen Putin ɗin ya zo, ƙarshen Rashin ya zo? To idan ka auna, kai amfani da fikira, ka auna alƙalman a faife ka baje su, a ina za ka iya gaskata claim ɗin da ƙasashen yammacin duniyar nan suke? Yawan waye gari shi Putin ya taɓa wani furici ya ce Ana gani kamar an masa kisan mummuke, yana ganin wanda suke masa kisan mummuke ba shi suke wa kisan mummuke ba, kansu suke wa kisan mummuke. Biri ya yi kama da mutum. Yau mai sa hankali da tada jijiyar wuya ya tashi, duba da irin amfanin da suke samu daga ita wannan tasha ta samar da makamashi. Yanzu maganar da ake, lokacin hunturu ne mai tsananin zubar da dusar kankara ke shafar Europe ɗin gaba ɗaya. Aka wayi gari yau babu wannan makamashin da suka dogara da shi, wanda suke amfani da shi, mallakin ita ƙasar Ukraine. To saboda haka duk wani labari da suke badawa labari ne wanda ya san propaganda ce. Ai kaga yana ɗaya daga cikin yadda ya riga ya saka dokoki ga 'yan jaridu na ƙasashen yammacin duniya wanda suke ɗaukar labari a Rasha. Amma idan ka je filin daga, labarurruka da suke fitowa, labarurrukan da ake ba da game da irin sakamakon da ake samu, duk mutumin da ya ga irin lugudan wutar da kuma farmakin da ake kawai ƙasar Ukraine, ai ko kai da ba a Ukraine ɗin kake ba, ka san da yawa cikin labaran ƙasashen nan na yammacin duniya propaganda ce.
Wato su suna ɓoye nasu laifukan, suna ƙoƙarin fitowa da na wasu.
E, ƙwarai da gaske. Kwarai kwa.
Watakila in ka kalli ire-iren waɗannan yaƙi da ake yi, ko da wannan rahoton da ita Reuters ta fitar, da za mu kalla watakila wasu daga cikin ƙasashe da ita ƙasar Amurka ko kuma magoya bayanta suka mamaye, za ka ga ire-iren labarurrukan da ake samu idan aka bibi watakila irin abubuwan da ake cewa kafafen yada labarai na ƙasashen, za ka ji labarurruka ne na cin zarafin mutanen ƙasar da sauransu, amma ba za ka taba ji ire-iren waɗannan kafafa sun fito da waɗannan labaruka ba.
Eh, to ai ka san su yau a duniya babu wani mutum sai su. Su yau a duniya babu mai galihu sai su. Su yau a duniya ba mai ɗaukaka sai irin tasu, ba mai buwa sai irin tasu. Ai wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa suke so su dakushe tasirin Rasha a diplomasiyar duniya. Ai ko shi yaƙin da ake tsakanin ita Ukraine ɗin da Rasha ba yaƙi ba ne ake tsakanin Rasha da Ukraine ɗin, amma a zahiri haka ne. Amma ta bayan fage yaƙi ne ake tsakanin Rasha da Amurka. Kuma shi abin da Biden yake yi, abin nan ne da Bature yake cewa testing waters. Bari ya yi ƙoƙari ya gani, ya gane cewa in ya latsa zai ga jini. In ya latsa ya ga jini, to kuma sai ya ci gaba da latsawa har sai ya latse abin gaba ki ɗaya. To saboda haka idan ka riga ka duba, Kamalu, zaka ga cewa ai dama yaƙi ne ake domin a ga ƙarshen tasirin ƙasar da ake gani ita ta rage a duniya ake kallanta. Biden yake ganin cewa ya zo daidai lokacin da zai murƙushe ita kanta Rasha da irin ƙarfin da take da shi, abin da ake kira diplomatic influence, wato tasiri a diplomasiyar duniya. To amma abin da Biden ɗin ya manta da duk shekarun da ya da ƙwarewarsa da kuma mukamai da ya riƙe a yanayin siyasar Amurka, ya yi mantuwa ya je ya tambayi Brookings Institution scholars, masana na cibiyar bincike ta Brookings, irin fitar da alƙalman da suka yi da ƙididdigar da suka yi akan ƙarfin sojan da Rasha take da shi bayan rusasshen tarayyar Soviet ɗin ta rushe, Rasha ta zama tilo a matsayin ƙasar kanta. Ya kasance cewa duk da rushewar rusasshen tarayyar Soviet ɗin, Kamalu, to amma har gobe makamin da Rasha ta mallaka na ƙare dangi ya kusan linka na Amurka uku. Saboda in ka duba kamar yadda su scholars nan masanan suka faɗa, suka ce Rasha har gobe tana da makamin ƙare dangi 10,000. Akwai abin da shi wani masani ya faɗa, ya ce akwai non-active nuclear arms guda 2,000 waɗanda su yanzu ba sa aiki amma suna nan, in an so su yi aikin akwai sinadaran da za a haɗa da su su tashi su yi aiki a inda suke so su. Akwai wanda ya kira active nuclear weapons. Akwai makaman ƙare dangi waɗanda yanzu in ana so a yi amfani da su za su yi aikin da ake so su, su kuma tana da 8,000. Yanzu idan ka duba a doro irin na mai tunani, idan ka ɗauko makamin ƙare dangin da Amurka ta mallaka, in ka ɗauko makamin ƙare dangin da Faransa ta mallaka, in ka ɗauko makamin ƙare dangin da Ingila ta mallaka, duk gabaki ɗayansu har da na duk wata ƙasa da kake gani da take cikin ƙwarar Europe, ba su kai yawan makaman ƙare dangin da Rasha ta mallaka ba. To in banda amfani da propaganda, a ina ake tunanin cewa wai tasirin Rasha ɗin ma ya riga ya kare, ya ƙare sai ƙara shi? Ai kaga propaganda ce. Yanzu kuma aka wayi gari yanzu ta bayan fage hikimar da za su bullo wa Putin cewa ka daina kai hari, mu kanmu da muke ziga zigin ƙarshen gajiyar mu da ba da gudunmawar ya zo. Su fito fili saboda kada su ji kunya a duniya. Sai ake cewa a'a, ko da za a yi zaman sulhu to sai an yadda da wasu tsauraran ka'idoji. To kaga nan, Kamala, idan ba rami mai kawo rami.
Kuma kafofin yaɗa labaran na yammacin duniya kullum ziga-zigin da suke wa ita Ukraine, nuna wa Zelensky ake kai jarumi ne. Kuma shi yau an waye gari, yanzu maganar da ake, akwai wani bincike da wata jarida ta yi, wannan jarida wadda ake buga ta a ƙasar Jamus, wadda aka ɗauko wani labari, labarin da yake nuna maganar da ake duk lokacin kwanciyar baccin Zelensky idan ya zo yi a cikin bunker yake kwana, saboda ba don komai gidan ƙasa, ba don komai ba saboda tsoron kada a kawo irin wannan nuclear attack. Kuma in ka duba shi yanzu Putin, ai duk wani abu da ake kira na wai abu ƙasashe ai zaman lafiya, ai zaman menene, ai kaga ita Amurka ta takulo abin da ba za ta iya magance shi a cikin kankanin lokaci ba. Su kuma manyan ƙasashen da suke goyon bayan Amurka a cikin wannan tafiyar yanzu sun fara fahimta cewa sakiyar da ba ruwa suka yi wa kawunansu, saboda yanzu halin da suka fada ciki yanzu, yadda winter ɗin ta zo, lokacin tsananin hunturu ya zo a Turai, makamashin da ake samu a irin wajen sai Ukraine ɗin, tashar gabaki ɗayanta tana ƙarƙashin sojojin Rasha. Ya za a karɓo ta? To ina nasarar take? Mutumin da aka ce an riƙe maka maƙogaran abin da kake tutiya da shi ta fannin ƙulla alaƙar tattalin arzikin ƙasa da diflomasiyar cinikayya tsakanin Ukraine da waɗansu ƙasashe, musamman waɗanda suke gundarin ƙunshin ƙasashen European Union ɗin da ake faɗa na Tarayyar Turai, ba ka da abin sayarwa, wata ƙasa ta riƙe maka abin, ina ci gaban da ka samu? Kafofin yaɗa labaran nan na yammacin duniya kuma har gobe ca suke kai kake da nasara. In ba don ƙarancin rashin sanin tarihi ba, in ba don ƙarancin fahimtar yanayin yadda duniya take tafiya ba. Ka san shi Zelensky ai yana gaya maka dan wasan kwaikwayo ne, comedian ne ma ko mai ban dariya kenan.
Ban dariya.
To har yanzu dariyar yake ba kan shi kenan, Kamalu.
To ga dukkan alamu dai kan abubuwan ba a magana. To ba shi daidai lokacin da ake ganin cewa ƙasar Amurka da ƙasar Saudiya a wannan lokaci ba sa abin da ake cewa ɗanyen ganye, kamar kyakkyawar alaƙa ta ɗan fara sassautawa a tsakaninsu. Shugaban ƙasar China ya kai ziyara domin ƙarfafa abubuwan da suka shafi hulɗa ta abubuwan da suka shafi makamashi da ƙasar ta Saudiya. A ɓangare guda kuma a yau ɗin nan ƙasar Iran ta yankewa mutum na farko da aka fara samu da gudanar da zanga-zanga a watan Satumba na kashe wannan mahasa ɗin nan da ake zargin dakarun Hizba da muka yi magana a kansu jiya. Ita ma ƙasar Afghanistan, 'yan ƙungiyar Taliban da suke jagorantar ƙasar a daidai wannan lokaci sun gudanar da hukunci na kisa a bayyana jama'a, musamman na waɗanda aka kama da laifuffuka da suka cancanci haka. Yaya kake kallon waɗannan abubuwa da ke faruwa a waɗannan ƙasashe?
Duk yanzu muna maganar illa propaganda da muke magana. To har yanzu ba mu tsallake ba, mu ƙarasa karkarya ba akai duk wannan batutuwan guda uku da ka ɗauko. In ka cire guda ɗaya wanda za mu kalle shi ta fuska alaƙar diplomasiya tsakanin China da mahukuntan gidan sarautar Saudi Arabia. Idan muka kalli abin da yake faruwa a Iran da Afghanistan, idan muka kalli abubuwan da suke faruwa a kan yaƙin Ukraine da Rasha, yau ita propaganda, kamar yadda masana suka yi ittifaki da Henry Kissinger ya taɓa faɗa, ya ce babu abin da ya kai makami mafi makamin da ya fi illa irin propaganda. Saboda propaganda a yaƙin duniya na biyu ta nuna, kasan lokacin da Hitler yake cikin ya zo ƙarshen wato wa'adi da aka kusancin Nazi Germany da yaƙi, akwai irin su Hermann Goring, akwai irin su Joseph Goebbels, waɗanda su ne manyan kadimansa. Goebbels yake kula da propaganda. Kullum idan aka je yaƙi aka dawo, zai zo ya ba shi labarin ƙarya, su ba shi labari yana cikin bunker, su ce masa ai yau sarki, Nazi Germany tana kan hanyar cin nasara. Ana dab da ganin ƙarshen wannan Third Reich ɗin da ake faɗa. Kuma za su zo su ba shi labaran ƙarya su ce ai kai kake da nasara. Amma da ranar da propaganda ta zo ƙarshe, suna gaya masa cewa sarki, ka san da harshen Jamus abin da ake kiran Hitler Führer. Suka zo suka gaya Führer, suka ce masa ai yanzu duk wata ƙarya da muke da shi wadda muke gaya maka, ka ji wai sai da ƙarshen shi ya zo suka tabbatar masa da cewa a bayan ba ƙarya ce ta aiki ta taka rawa. To yanzu ƙarshen Nazi Germany ya zo. Shine a lokacin da, kamar yadda Professor Douglas Burton na Jami'ar Cambridge, kasan an samu scholars, masana tarihi, wanda suka kawo mazhabobi daban-daban ne yadda Hitler ya kashe kansa da kuma yadda aka ce me ya sha. To amma a ittifaƙin masana, an yi ittifaki ba wanda ya kawo cikakken bayanin yadda aka yi Hitler ya kashe kansa kamar Douglas Burton, wanda ka san shi akwai wani capsules da ya sha wanda ake cewa cyanide, kamar yadda Burton ya faɗa.
Ya yi overdose ɗinsa, ya ba matarsa Eva, ya kashe ta, ya kashe kansa. Amma kafin ya mutu, inji Putin, ya bar will, abin da ake cewa wasiya.
Wasiya.
Ya ce idan na mutu ku yi min cremation, abin da ake nufi yadda Indiya suke kona gawarsu.
A ƙona gawa, a je a watsar da
A je a watsar. Ya ce shi bakin cikinsa, in an kama shi da ransa, zahirinsa, live, a je a kai shi gidan tarihin Rasha a riƙa nuna a wax wax, a ce ga Hitler. Ya ce na gwammace ku yi cremating ɗin gawata, ku ƙona ta ta zama toka. In ta zama tokar ma a sa wani guri kaman buhu a samu a kuɗin da ta. Ya ce ku kai ta yankin Siberia, wuri mafi tsananin sanyi a wannan yanki. Ya ce ku sa ta inda bani Adam har doron ƙasa ta tashi ba za a gane gawar Adolf Hitler. To kaga duk irin wannan abinda propaganda ce take. Saboda haka in muka duba za mu ga ƙasashen yammacin duniya na Afghanistan ɗin da kake faɗa da ita kuma ƙasar Iran. Ai Iran ta ɗauki irin waɗannan matakan ne domin ta rufe bakunan su iyayen propaganda ta duniya wanda suke amfani da kafofin yaɗa labarai. Ai jiya na faɗa, na ce hikimarsa a Iran, yadda suka yi a shekara ta 1953 lokacin shugaba Muhammad Musaddiq, da yadda suka haɗa kutun gula suka raba kawunan manyan sojojin ƙasar, har suka ware wasu suke biyan su albashi domin a yi wa shi Musaddiq juyin mulki, kuma suka samu nasarar juyin mulki. To ire-iren irin wannan abin mahukuntan Iran sun ɗauki tarihi, sun tuna ba. Ai shi yasa nake cewa duk mutumin da bai koyi darasi a tarihi ba, ba zai ga ƙarshen ƙalubalen da yake gaban shi ba. To kaga idan ka tsaya ka duba zaka ga ire-iren irin waɗannan sun yi ne su nuna wa duniya cewa suna da wayo, domin a rage kaifin ya maɗiɗin propaganda da ake ta yadda za a riƙa tunzura 'yan ƙasar. Na kuma faɗa a shirin jiya na ce wai menene laifin Iran a wajen ƙasashen yammacin duniya? Ai ba komai ba ne yasa suke takun saƙa da satoka sakatsi, saboda Iran ta dage, mahukuntan Iran sun ƙi ƙasa ƙasa, sun lashe takobi cewa babu abin da zai iya hana su ci gaba da program ɗinsu na mallakar makamin ƙare dangi. Amurka da 'yan kanzaginta a Middle East sun sani cewa a Middle East, a yankin Gabas ta Tsakiya, wadda take da dukiyar da irin ƙasashen yammacin duniya suke buƙata, in har aka waye gari yau Iran, kamar Koriya ta Arewa, in ta mallaki makamin ƙare dangi, ƙarshen buwayar Isra'ila da kuma irin cin zalin da ƙasar Bani Isra'ila take a wannan yankin ya zo ƙarshe. To kaga ta wannan fuskar sun yi concession a diplomasiya, suka ɗan ba da kai bori ya hau saboda Eh, za su iya yin hikimar da za su yi kamar an ci duninsu ko an ci su da yaƙin ta wani fanni, kuma su ci gaba da program ɗinsu na mallakar makamin kare dangi duk da irin tutsin da ake samu da ƙasashen yammacin duniya.
suka rushe ita.
Amma ƙarshe idan tabbatar su ta kai ga haƙarsu ta cimma ruwa, to kuma a ranar za su ce rundunar Hizbar ma da muka rushe mun dawo, ku yanda za ku yi, makamin kare dangi ne mun mallaka, wanda ya mallaka ya wuce cin mutunci, sai dai a yi lallashi. A diplomasiyar ma haka, duba abin da yake faruwa a Koriya ta Arewa, haka su ma 'yan Taliban sun kafa gwamnati.
Kuma kasan ita ma dama a jiya jiya ko kuma a shekaran jiya kenan ta yi magana akan cewa ta baiwa mata da ake ta magana akai a duniya, ta ba su dama su koma su je su rubuta jarabawa su a ci gaba da karatu. Amma kuma sai ta zo ta gudanar da wannan, duk wanda aka kama da laifi da ya cancanta a yanke mai hukuncin kisa sai aka yanke, kuma a baina jama'a.
Eh, kuma a baina jama'a. To saboda haka wannan wani abu ne wanda yake nuna cewa akwai abin da ake nufi da cikumar da sabatta juyata a cikin alakar waɗannan ƙasashe, saboda sanin da suka yi wa waɗancan ƙasashen na yammacin duniya. Don in ka duba za ka ga ba kowa yake ja da su ya kai labari ba, amma a yanayin yadda abubuwan suke tafiya, duk ƙasar da bata yi ƙoƙarin nuna ita tana da 'yancin kanta, tana da gashin kanta, kuma ya kasance cewa ba neman wani abu take. Kaga in ka dubi Iran, ba kamar irin maganar batun yadda za a ce inda a ce Iran kullum ita ma shugabanninta zuwa suke Paris Club, zuwa suke IMF, zuwa suke London Club, World Bank, su ce a ba su bashin kuɗaɗe.
Kamar yadda wasu shugabanni suke.
To da wannan takaddama da kai ruwa ranar da ba a yi ta ba, saboda in dai waccan buƙatar tasu tana nan, to ba su kuma da kwanjin bijirewa bukatun waɗancan ƙasashen da yanzu ba za su iya tankwasa su ba, saboda bana neman naka. Daga lokacin da mutum baya neman naka nasa a wajenka, to ai kaga yana da cikakken yanci, kuma dole ne shaƙi iskar yanci. To saboda haka idan muka dubi kuma ziyara da shugaba Xi Jinping ɗin ya kai wasu mahukuntan Saudi Arabia,
kuma aka tattauna.
An shiga cikin wani sabon salo lokacin Biden ɗin nan da ya zo da canje-canje, wanda duk ya kalli dangantakar Amurka da gidan sarautar Saudi Arabia kusan shekaru da yawa da suka wuce da shugabannin da suka gabata, Tun abubuwan da suka faru, in ka duba, na yi review ɗin abin, na karanta yanayin tsarin. Akwai kasida da na gani daga Council of Foreign Relations wanda aka fitar da shi, suna nan American Library of Congress, wanda ya nuna irin girman dangantakar da a Gabas da Tsakiya babu ƙasar da Saudi Arabia, babu ƙasar da Amurka take ɗanyen ganye take ji da ita irin Saudi Arabia. Amma ba ƙauna ba ce, alaƙa ce ta kasuwar buƙata, saboda suna da arziki, suna da mai, suna daga cikin ƙasashe waɗanda suke da ɗimbin albarkatun man fetur a damfara ƙarƙashin ƙasar. Saudi Arabia tana ciki. Kuma in ka duba za ka ga cewa ai su duk inda kaga suna da ɗanyen ganye, ai su buƙatar su ce ba ta canja. Inda kuma duk buƙatar su ba ta canja ba, abin da ake kira permanent interest, to ba sa yanke alaka da ƙasa. Amma daga yadda buƙatar su ta ƙare, ai ba su da aboki na dindindin, abokin gaba na dindindin, ba su kuma da aboki masoyi na dindindin.
Masoyi na dindindin.
Amma buƙatar su ita ce ta dindindin, ita ce wadda ba za ta canza ba. To kaga shigowar China a cikin tafiyar, sabon salon diplomasiyar zai canja a yankin Gabas ta Tsakiya. Duba da cewa yau an waye gari China, abinda shugabanninta suka faɗa a baya, kamar yadda muka faɗa a cikin wannan makon, abubuwa ne da yanzu kuma suke nuna kansu suna playing out ana gani. Duba da cewa yanzu China a duniya ita ce mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa ta biyu a doron ƙasa bayan Amurka. Ka san yau duk duniya babu ƙasar da take da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa irin na Amurka, duk da ita ma ana binta ba su suka, amma second largest economy a duniya da ake da shi A ƙasar Sin ita ce.
ƙasar Sin.
Saboda haka su kuma hukuntan Saudi Arabia abinda suke kallo, tunda akwai inda zamu jingina, ka san tun daga case ɗin Adnan, wannan a case ɗin
Jamal Khashoggi.
To kaga tun daga lokacin gwamnatin Biden ta sa zare na canjin alƙiblar diplomasiya da alaƙa tsakaninta da mahukuntan ƙasar Saudi Arabia. To kaga kenan abinda zai iya kasancewa a nan gaba, daga lokacin da su mahukuntan Saudi Arabia suka ga cewa sun sake uwar goyo ta fuskar alaƙar diplomasiya, to kaga an kai ruwa ranar da kuma kar kai mamaki a waye gari a tsarin ba su da abokin ɗasa na dindindin ɗin, sai buƙatar ta dindindin. Idan buƙatar ta canja a kasuwar buƙatar, to kuma kar ka waye gari a waye gari ita kanta ƙasar Saudi Arabia ɗin ta zama abokiyar gaba kamar yadda Iran take gaba da ita Saudi, ita Amurka. Tunda a lokacin Gulf War na farko, lokacin da aka yaƙi tsakanin Iran da Iraq, saboda wannan kasuwar buƙatar Amurka ta ɗaure wa Iraki gindi ta yaƙi gwamnatin Musulunci ta Iran, wanda Ayatollah Ruhollah Khomeini da kansa ya zubar da hawaye yake cewa wannan ƙasashe da kai suke mara maka baya kake kashe mu kamar 'ya'yan kiyashi, musamman lokacin da aka ce an kashe Kurɗawan nan mutum 500,000 wanda aka yi amfani da chemical makami mai guban nan. A nan ne Khomeini ya kuka yake cewa in dai su ne, wata rana za a wayi gari kai da suke amfani da kai wajen cin zarafin waɗanda suke gani abokan gaba, kai za ka zama abokan gabar ranar da amfanin ka ya kare a gurinsu. Da aka yi yaƙin Gulf War da Saddam Hussein da ƙasashe 38 da Amurka ta nemi goyon bayansa aka yaƙi mutum ɗaya. Ai ƙarshe bayan an bita da kullun da ya biyo baya, mai Saddam ya kai ƙarshe a makoma sai da aka rataye shi a bainar jama'a. To duk wannan wasu abubuwa ne wanda yake ya kamata a kalle su. Dama duniya kullum babu abin da yake ba zai iya canja ba, komai is dynamic, komai ya canji ne kamar.
Ka san ita ma kotun Amurka ta kori karar da shi yariman ƙasar ta Saudiya ya shigar, musamman akan abubuwan da suka shafi kisan na shi Jamal Khashoggi a can ƙasar Amurka.
To ai dama To
kaga duka irin waɗannan abubuwan kamar suna nuna yadda kullum ake samun wato matsala ta diflomasiya tsakanin ƙasashen guda biyu.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, kuma wannan yana nunawa ai ba ma ƙasashen guda biyu ba, a duk inda Amurka take da alaka. Ai mun karanta a littafin To Move a Nation na Roger Hilsman, babu wani American scholar masani da ya tona masa asiri akan manufofin takawa suke kai ga gacin cimma bukatarsu.
To sauraro, a daidai wannan lokaci bari mu buɗe layukanmu na waya domin mu ji tambayar ku ko kuma gudunmawa. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da muke tare?
Malam Kamalu, kai tsaye sunana Umar Bai daga majalisar Ambazi da ke unguwar Farar Hula, wadda take neman kujera ta dindindin a wannan shiri a hannun Bash ɗin Bash.
Na'am.
Yawa, tambaya ta ga Baba Bash ita ce, wai kamar Zelensky shi ba zai dinga duba abin da ya faru ga irin su Saddam Hussein ba, yake ta ƙara zura kansa a Amurka, suna ƙara tura shi dangane da wannan yaƙi da ake da Rasha? Wannan ita ce tambaya ta Umar Bai. Allah ya ƙara gaba da shi lafiya.
To.
Ni ma Umar bai.
Majalisar ka ta dindindin ake neman kujera kamar ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
A Umar bai, yanzu ni ai yan majalisa ta na dindindin. Na farko dai Hajiya Jamila Ado Ashana, 'yar majalisa ta ce ta dindindin, kuma ya ta ce. Akwai dan Balaraba mai adaidaita sahu, dan majalisa na ne na dindindin. Akwai Amina Bashir yan Kaba, 'yan majalisa ta ce ta dindindin, musamman ta fuskar diplomasiya. Waɗannan uku in ka ji su, kada ka damu kanka. Wata rana, tunda ai ita kanta majalisar dindindin, Kamalu, ai protocol take bi ne.
Gaskiya ne.
Kamar a baka emeritus professor ne, akwai matakai da ake ɗauka wanda kafin ka kai ga cimma a kira ka da irin wannan makam. Umar bai, kai ma abokin tafiya ne, ka bari idan lokacin ya zo zan gaya duniya cewa kai ma ka samu kujera ta dindindin.
To yana tambaya wai me yasa yana magana ne akan me yasa shi shugaban ƙasar Ukraine wato Zelensky ba zai yi taka tsantsan ba in ya kalli irin abubuwan da suka faru da tsohon shugaban ƙasar Iraki wato Saddam Hussein.
Ai amsa a nan ita ce, ka san kullum idan aka mun irin wannan tambayar, nakan kawo irin abin da Prime Minister Harold Wilson na Birtaniya yake faɗa lokacin da ake rigima a majalisa, a British House of Commons. Aka samu wasu MPs daga cikinsu suka dinga kai ruwa rana, aka yi aka yi da su su ba da kai boriya. Ya ce ku ƙyale su. Da aka yi hira da shi a wata jarida ta Ingila, yake cewa ai duk karan da aka kaddara masa bata, to baya jin usar ɗin mafarauci. Duk yanda ya kai da busa ba sai wayo ba, ai an yi shi batacce. Haka Zelensky yake, shi ma kamar wannan karen ne da aka kaddara wa bata.
To akwai wannan sako da muka samu daga wannan yake cewa salam, ya ce sunansa Sani Yaro Ƙofa, ya ce yana mana fatan alkhairi. Ya ce tambayarsa a nan shine wai don Allah Babash, wannan yaƙin da ake yi tsakanin Rasha da Ukraine, shin Rasha ta gama mamayar da take yi wa ƙasar Ukraine ne? Ya ce duba da yadda ta gudanar da zaɓen raba gardama a wasu yankuna na ƙasar ta Ukraine. Ka huta lafiya.
To ba gamawa aka ba, ai gamawar ita ce ai ranar da aka ce an gama yaƙin ko an gama mamayar, sai ranar da Putin ya gamsu da dalilan da Amurka ta nuna a zahiri na cewa suna so a kawo ƙarshen wannan har-hare, kuma diplomatic commitment ne, sai an ga hoɓɓasan da za a yi ta fuskar diplomasiya. Don kawai Zelensky yanzu ya fito ya tafi fadar mulki ta Kremlin ya ce ya tuba, ya bi Allah, ya bi ya bi Putin, ba za a kara ba, a daina kai mun hari, na gaji da kwana a cikin gidan ƙasa, mun fito waje a bayyana jama'a da ya singileti nan da ke sa, Kamal. To duk wannan ba zai gamsar da Putin, sai wadda ta yi ziga-zigin ingiza mai kan turuwan da ta mai na cewa ya fada cikin ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO, za su mara masa baya ko da yaƙi ya barke. Me yasa suke tunanin ko da yaƙi ya barke za su mara baya? Ai sanin halin Putin din ne yasa suka faɗa haka. To amma in ba su ba ne yau suka fito suka nuna a duniya da ita Rasha din cewa ba za su iya durƙusar da ita ba. Ai magana guda ɗaya ce, ta ina za a durƙusar da Rasha ta kasance ba ta da wannan status matsayi na super power? Ai yaƙin duk da Putin yake yaƙin kwatar kan nuna wa Amurka cewa ba isa a kira Rasha cewa ta kwanta dama ba. In Amurka ta yadda ba za ta iya kusata ta kwanta dama ba, a gobe za a daina yaƙin Ukraine.
Na to shi kuma wannan yake cewa assalamu alaikum, ya ce ina muku fatan alkhairi. Ya ce Babash, tambayar sa anan ita ce wasu kafafen yada labaran nan na ƙasashen waje masu fitar da labaran ƙasashen nan, babu dokar da za ta iya hana su ne? Ya ce sunansa Ya Ubayero Gashuwa, dan Yobe ne, ɗaya daga cikin jihohin da aka yi bincike a kai.
To ai ita doka guda ɗaya ce.
Kasan ko kwanakin baya an yi ta taɓurza tsakanin shi ministan yaɗa labarai Lai Muhammad da wasu daga cikin kafafen yaɗa labarai.
Yadda abin yake, kamar yadda muka gani yanzu a North Korea. Ai da a Korea ta Arewa duk wata kafa yaɗa labarai ta yammacin duniya ba ta da rawar gaban hantsi, kuma har gobe ba ta, saboda galibi dama abu guda biyu ne. Walau idan zaka bar 'yan jaridu waɗannan ƙasashe su aiki a ƙasa, to dole ne akwai ƙa'idoji, protocol na ƙasa, wadda duk labarin da aka sai an yi vetting ɗinsa.
Wato sai an kawo an tace shi, an duba.
Dan ba zan manta ba, a shekaru 5 da suka wuce akwai wakilin BBC da yake ɗaukar labari daga Pyongyang, ita Koriya ta Arewa, ana ce masa Denin Gromaticus. Shi Denin da ya ɗauko wani labari akan wani gwajin makami da Koriya ta Arewa ta yi, wata 'yar sidira ce a cikin labarin ta saba da ra'ayin shugaban Kim Jong Un. A cikin wannan sa'ad da aka ga wannan labarin, aka ce a masa kwasa karan mahaukaciya, A maida shi ƙasar Burtaniya. Wai duk da ma shi Grammaticus ɗin wai yana cikin ma 'yan jaridu na amana da ita gwamnatin Koriya ta yadda da kai. In za ka yi aiki a Koriya ta Arewa ma, wai sai kana cikin 'yan jaridu na amana na ƙasar. Idan baka kai matsayin a baka wannan matsayin 'yan jaridu na amanan ma, ba za ka iya aiki a Koriya ta Arewa ba. Dama ƙasa tana da 'yanci. Idan kaga cewa akwai masu yada labarai, wakilan kafofin yada labarai na waje, wanda kaga suna saka ku cikin wani tasku ko barazana ga tsaron ƙasa, ƙasa na da 'yanci ta ce ba ta buƙatar services sun waɗannan kafofin yada labaran. Ba sai ka kafa musu doka ba. Dokar da zaka kafa musu, in sun yarda su yi aiki da ƙasa, ga ƙa'idojin da suke so su bi, sai sun yi respecting ɗin dokokin ƙasar da suke aiki, ƙasar da ta karɓi bakuncin su. In sun saba da dokokin nan, sai ku yi deporting ɗinsu, sai kuma yi da su can. Ai haka ake ko su a ƙasashe na duniya da yawa zaka gani, musamman a irin ƙasashen. Wannan ya fi tsanani lokacin da aka yaƙin cacar baki tsakanin ƙasashen yammacin duniya da gabas, wato tsakanin Amurka da Rasha. Duk abubuwan da ka shuka wannan reporters ɗin suke masu ɗaukar labarurrukan nan, labarin duk da za a ka aika sai an karɓa, an yi vetting, an tace. In kuma ka karya dokokin ƙasar na yadda ake aikata, abinda za su yi maka, saɗe na kai naka, su haramta maka kasancewa ƙasar, su maida ka ƙasar ku. In ka kuma yadda za ka yi aiki, to sai ka yadda da dokokin ƙasar. Haka aiki.
To bari mu ɗauki layi na ƙarshe, mita 93.1. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na a gurguje, da muke tare?
Malam Kamar Din, barkanku da wannan lokaci da Baba Bash.
Na barka ka dai.
Yawa, Allah ne da shi gida lafiya, Allah ya ƙaro shekaru masu albarka.
Amin ya Allah.
A yi tun ƙarshen mako lafiya. Abubakar ya kai ɗan batta a ƙofar kudu, Malam Kamaluddin, a gaida Anti Khadija.
To insha Allah za ta ji.
A tashi lafiya.
Muna godiya. To kaga su ma Al Jazeera sun ɗauki wannan labari da Reuters ta wallafa, magana akan wannan magana ta zubar da ciki. Wannan labari ne wanda watakila zai ɗauki tsawon lokaci ana ta abubuwa a kansa.
To ai abin da sa ka gan shi Al Jazeera, to ai kaga shi kamfanin dillancin labarai na Reuters, Labarurruka ne da ake samun subscription.
Reuters.
Yanzu ko in an jima za ka iya ganin shi a Sky News, za ka iya ganin sa a BBC World, za ka iya ganin shi a France 24, za ka iya ganin shi a duk wata kafar yada labarai ko jaridu na duniya, tunda agency kamar kamfanin dillacin labarai ne Mu ma idan muka ɗauki labari, ba jarida suke da ita ba, ba rediyo suke da ita ba, ba talabijin ba, amma suna dillancin labaran da ka iya jin sa a kowace kafar conventional media da muke da ita a ƙasa.
na Najeriya.
Ai duk duniya tsarin iri ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Kamar mun zo ƙarshe ne?
Kusan lokacin ya riga ya ɗaga mana hannu, mutanen mu ma sun zo suna dakon mu.
Domin ina so in amfani da wannan dama in taya Alhaji Muhammad Ajumawa, ɗaya daga cikin manyan ma'aikatan hukumar zaɓe mai zaman kansa ta ƙasa, amma shi yanzu ya bar aiki. A cikin makon nan ne ake bikin auren 'ya'yansa ana, wato sarkin yaƙin Batira kenan, Alhaji Muhammad Ajumawa. Ina masa murna, ina kuma su 'ya'yan namu da zai auren murna. Ubangiji Allah ya saka alheri da albarka a cikin wannan aure, su kuma abokanan zaman ya ba su zaman haƙuri. Kuma zan musu wata addu'a da nake kowane ango: Allah ya ba su iko riƙe bakalle da nan babu kakkauta. Ka san ita ce gishirin zaman lafiyar namiji daga gidansa.
Amin ya Allah. Gaskiya ne ka.
So sannan kuma wala kamar ake kamar dariya ba ne dariya ba. Sannan kuma Kamalu, kai mun murna.
Na'am.
An bani kyautar mata, amma na ce a bawa ne.
To.
Na farko dai ka sanna a matsayina na mijin mace ɗaya. Sa'adatu sa'a na faɗa kamar yadda Ilyas Bar zai faɗa, ni ma na faɗa. Jika muka samu.
Alhamdulillah.
Akwai 'yar mafati mai jama'a, a shekarar jiya ta haifi ya mace.
Alhamdulillah.
Ta haihu aka ce an yau ba shi kamo, na ce a yau wani.
Gaskiya ne.
Ni wataƙila karaya ne na duba tsawon lokacin da sai jika ta.
Gaskiya ne.
Ce to komai dai so, amma dai Allah shiraya.
Amin ya Allah.
Ita 'yar mafati mai jama'a, Allah ya bata cikakkiyar lafiya.
Amin ya Allah.
Ya Allah ya ɗaya ba.
Amin.
Sannan kuma akwai saƙon fatan alheri ga babban yayana mai tara mana majalisar shirin, Alhaji Ado Ashana, da yata Jamila Ado Ashana, da Binta Ado Ashana, da Buhari Ado Ashana, da Babani, da kuma sauran mutanen da suke jin mu. Akwai majalisar mun da na ba da form, an bani form, na ce aka ce a baka wai ka registration. Ka san Khadija ma yar mun da ce.
Eh, ai cikakkiyar lamba ce ranar na ji ta, eh.
Dan haka PRO Malam Iliya Zai karɓi takarda in Malam Iliya ya maka endorsement, Komanda Awolu Bawa ya maka, babban uban majalisar mai unguwa dan ya mai unguwa mai jama'a idan ya maka, to daga nan ka samu total acceptance. Da ƙarshe tafi da mahakimi shine mai sa hannu na ƙarshe.
Lallai dai to Allah ya sa mu dace.
Za mu Kuma Kamalu, mun zo gabar mu ta ƙarshe a cikin wannan shiri. Akwai Aliyu Ujile da yake unguwa uku. Akwai wani yaro da ya bani labari, kanansa ɗan shekara 10 ne. Duk waɗannan manyan masanan na duniya da nake kafa hujja, in ka tambaye su Gaya mun scholars ɗin ba shi ke kafa hujja a shirin Mu Tattauna. Ɗan shekara 10 ne, duk irin su David Einstein ɗin nan ya san.
Ya san su.
Su Marshall Goldman, su Kenneth Galbraith, su Angus Maddison, duk wannan masana duk ya san su ne.
Alhamdulillah.
Abin ya bani sha'awa.
Gaskiya gaskiya.
To mun gode ƙwarai da gaske.
sosai.
Sai kuma Allah ya sada mu a cikin shirin mu na ranar Litinin. Da wannan nake cewa bisalam.
To mu sauraro, a madadin shi Bash dan Bash da muka kashe sai da shi Kamaluddin Muhammad nake cewa mu kasance lafiya.
Da Bash ɗan Bash, Allah ya saka.